Babu shakka ƙarshen dukkan wani tawaye, wani ta'addanci a yankin Mali na Azawak ya ka ƙarshe. Hakan ya biyo bayan wani kwanton ɓauna da 'yan tawayen ƙasar Mali na yankin Azawak sukan ba sojojin ƙasar Mali, inda suke haɗe da sojojin ƙasar Wagner, suka musu wani shiri na bazata, suka kawo musu hari, inda suka kashe ma ƙasar Rasha soji wajen 20 na Wagner tare da kama wasu daga cikinsu. Hakan ya fusata shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, inda tuni bai yi ƙasa a gwiwa ba ya turo wata tawaga ta musamman ta sojojin ƙasar Rasha da mugayen makamai domin sabka a babban birnin Bamako na ƙasar Mali, inda tuni a yau suka tunkari yankin na Azawak, inda maki ake jan kunne ga dukkan wanda yake da wani ɗan uwa a cikin yankin nan na Azawak. Muna mai kyautata zaton cewa da ya shawarci ɗan uwan shi ya baro wannan yanki maza maza, tunda wannan tawaga da Vladimir Putin ya tura a babban birnin Bamako za su shiga ne ƙasar Azawak, inda akwai yiwuwar cewa da za su iya halba nukiliya a cikin wannan yanki na Azawak, ya zamanto duk wani mutum mai rai wanda yake cikin yankin nan sai ya mutu, hatta da shibka ba ta ƙara fitowa matuƙar aka halba wannan nukiliya a wannan yanki na Azawak, tunda nan ne 'yan iskan maciya amanar ƙasa waɗanda suke ma ƙasar Faransa aiki suka laɓe. Yanzu haka fa sai dai mu ce duka waɗanda suke yankin Azawak su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan wannan ba a taɓa gani ba radda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ran shi ya ɓaci kamar haka, inda ya yi jan kunne ga duka wanda ya san akwai wani nashi cikin yankin nan na Azawak, ya ce mashi ya jaye. Yanzu haka fa Azawak zuwa yanzu za ta zama tarihi, don matuƙar wannan sojoji na ƙasar Rasha suka shiga wannan yanki na Azawak, akwai yiwuwar ba su tsaya wata wata su halba nukiliya, inda matuƙar suka halba nukiliya a cikin wannan yanki, ba ɗan tawaye ba, har uwar ɗan tawaye sai ta mutu, babu wani wanda zai yi rai cikinsu sai wani ikon Allah. A yanzu dai tawagar ta Wagner wadda ta taso daga birnin Rasha da za ta sabka a babban birnin Bamako na ƙasar Mali domin gobe su gudanar da aiki na yaƙi da wannan ta'addanci. Kawo yanzu dai muna iya cewa ta'addanci a Mali, musamman a yankin Azawak, ya kawo ƙarshe. Allah sa mu dace.
Irin yadda sojojin Mali ke ta murna sakamakon nasarar da suka yi a yankin Tinzaouaten da ke kan iyaka da ƙasar Algeria, wanda suka fatattaki 'yan tawaye na Azawad wanda suka hito daga Algeria domin son su koma yankin Kidal inda aka fatattake su, inda aka kore su suka tsere Algeria. To yanzu gwamnatin Mali za ta share duk wani gari da ke kan iyaka da Algeria. Kenan duk farar hula da ke nan wurin an umarci da su bar wurin. Za a kwashe na kwashewa. Kenan duk wanda aka gani wurin, duk wanda ya tsaya ko farar hula ne, to ba da shi ba. Za a share yankin ne baki ɗaya. Duk wani gari da ke kan iyaka da Algeria za a share shi. 'Yan tawayen suna fakewa cikin fararen hula, ma'ana cikin mutane fararen hula. Wani lokacin ma ha yana ritsawa da fararen hula. To yanzu za a share, za a share dukkan wani gari, za a babbake shi, dukkan wani yanki, wani gari ko wata riga da ke iyaka da wannan Algeria a yankin Tinzaouaten, za a share ta gabaki ɗaya domin kawo ƙarshen tsageru a yankin. Kenan masu koma Algeria su koma, za a kashe na kashewa, na koma Algeria su koma. Duk inda wani gari yake, komin ƙaramcin shi, ko riga ce, za a tada ta za a yi a yankin Tinzaouaten. Duk wani gari, duk wani ƙauye, ko ruga ce, to tada ta za a yi.
Voici en image la victoire du détachement militaire de Bourzanga contre les terroristes, des corps à perte de vue. Venus en centaines à l'aube, les terroristes ont croisé le fer à la détermination des soldats. Après l'échec de prendre le camp et aux lourdes pertes subies, c'est la débandade. 45 terroristes abattus selon le bilan à chaud dressé par l'armée. C'est le sauve qui peut, ils n'ont pas pu emporter leur corps comme ils en ont l'habitude. Entre les mains de l'armée, le butin de guerre, un important lot de matériel roulant, un véhicule blindé, des pick-up armés Et une quarantaine de motos. Face à la puissance de feu qui leur est opposée, les terroristes se débarrassent de tout, même de leurs armes de combat. Plusieurs kalachnikovs, des armes collectives et des munitions ont été abandonnées. Après la prouesse, le commandant des opérations du Théâtre national félicite ses hommes tout en déplorant la perte de cinq